To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda al'umma a ƙasar suka fara kokawa kan yanayi na tsanani da suke cewa mulkin sojoji ya jefa su sakamakon wahalhalun da suka tsinci kansu tun bayan hamɓarar da mulkin farar hula. 'Yan Nijar ɗin sun ce baya ga talauci da fatara da suka yi musu katutu, akwai matsaloli na yunwa wanda ya kamata a ce zuwa yanzu sojojin da ke mulki sun sasanta da ƙasashe da ƙungiyoyin da suka ƙaƙaba musu takunkumai, musamman ECOWAS ko sai dai yawo, domin samun sauƙin rayuwa. Ga Ila Yusufu ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ta aiko mana daga Maraɗi.
'Yan ƙasar dai da suka ce sun wahala ta dalilin takunkumin da ƙungiyar Yammacin Afirka ECOWAS ko da yawo ta ƙaƙaba tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara sun haifar da matsaloli masu tarin yawa a ɓangarori daban-daban na rayuwar yau da kullum. Ta hakan ne 'yan ƙasar suka kira tare da ba da shawarwari ga ɓangarorin daban-daban da ke rikici da juna da su dubi al'ummar wannan ƙasa da bata san hawa bata san sauka ba, amma kuma ita ke yabawa a ya zaƙi.
Zakiru bai da wata shawara sai dai a taimaka a yi ma Nijar adalci. To don akwai masu tsaroni je hisbillah ko yanzu bayan Allah dai a tausaya musu.
A nau ra'ayi yadda za a shirin ceto wannan ƙasa tamu, duba da yanayin da muke ciki na tattalin arzikin namu, gaskiya ya yi ƙasa ƙwarai, abubuwa dai ba a cewa komi sai dai godiya. Gaskiya kamar shugabanninmu su duba da duk ƙasar da ta zo kamar da niyyar a kama ma juna, kawai a dama da su. Waɗanda suka sa muna takunkumi kawai ai banza da su. Eh, kawai a hita harkokinsu, ai banza da su.
Mu dai wallahi muna so a taimaka don saboda wallahi ana yunwa ga ƙasa, wallahi ta shiga cikin talauci da fi sabilillahi. Mu 'yan kasuwa ne, muna kasuwa, kasuwa sai a hankali saboda ba kuɗi ga al'umma. Muna so a sauƙa mu samu sauƙin abinci, abinci ya samu taimakon dai al'umma dai muke so mu dai na alkhairi dai. A mu rage shi ma, a rage mu kuma a taimaka mu mu samu canji ciki. Har kayan da muke so muna saida su ma an ƙara musu.
Sai dai a cewar Inusa Ɗan Bako, wani mazaunin birnin Yamai, 'yan ƙasar su daina aibata ƙungiyar ta sai da yawo.
'Yan ƙasa masu kirarin ECOWAS ba ta bace, a'a, su bari. ECOWAS wani abu ne, hannu biyu ne ke wanke juna. Wanda ke gida zamane su ne ba su na ECOWAS ba, amma mu matahiya mu mun san na ECOWAS, mun san ranar ECOWAS, kuma mun san muhimmancin ECOWAS. Kenan muna kira da babbar da masu mulkin mu na yanzu, masu mulkin soja, su gane cewa moral civil da moral kin da nasu na sojawa ba guda ba ne. Kenan su bar yawan ɗaukar korafin farar fula, ai kaza ai kaza, a'a, su bar yawan ɗaukar korafin farar fula, su aiki da moral kinsu.
Su ma a nasu ɓangare hukumomin mulkin sojan ƙasar a yunkurin neman hanyoyin kawo ƙarshen wannan matsala da takunkumin ne ya haifar, shugaban majalisar ta CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wata ganawa da wakilan sarakunan gargajiya da malaman addinai, inda suka tattauna kan batutuwa da dama da suka jibanci tafiyar ƙasar da halin da take ciki da na 'yan ƙasa. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.